Muka tashi muka gani da sassafe kafin a ce an yi sallah sun shashshare gurinsu, sun gyaggyara, kuma har an ɗan samu an watsa ruwa, an yi kwalliya wa miji. Mu kuma a yanzu saboda tsabar lalaci ne, ko kuma a'a, mu iyayen da suka haife mu muna gwada cewa kamar su daɗin ba sa son jikunansu. Gashi kullum muna faɗa, ba karatu ne Allah ya ba su wai isasshen karatu ba irin yadda yanzu damar da muka samu, amma kuma ƙoƙarinsu da tagomashinsu wallahi ya fi namu, kawai saboda mu muna son jikunanmu. Kina son jikinki, saboda haka ke kina so ki huta. Sannu ruwa sarkin kwanciya. In har kwanciya daki, ai ke ma kin san akwai ranar da za a kwanta wannan kwanciyar da ba ta da ko juyi a cikinta, kafaɗa ɗaya ne kake kwance a kai. Ba kya tunanin akwai ranar da wannan kwanciyar da zai gundure ki kuma babu ranar tashi har sai ranar da tashin alkiyama yayi? Yar uwa, yi ƙoƙari ki nemi duniyanki, ki neme ta, amma ki nemi lahiranki da ita, saboda ko babu komi hidiman cikin gidan miji hidima ne na ƙazanta. Shi ya mana yawa a cikin al'amuranmu da rashin tsari da ƙazanta. Na rantse da Allah, wata ɗakinta huhun sauro kawai, gangan sauro ya yi yawa a cikin gidan. Sai a barka ana baka gidan sauro, in ma baka ga dama ba gidan sauron ma ka kyakketa shi, ka yi su labulai ne ko ka yi meye, duk haka ake wannan tsiyar. Kuma ki bar ƴaƴanki wa'annan da suka kamu da malaria, kika kamu da malaria, waye ne a wannan marra da ake ciki ana neman na abinci, ana neman kuma na magani. To an zo an baki gidan sauron ma baki iya yin amfani da shi ba. Dama tun farko a ƙa'ida ki sani wa'annan gurare suna da matuƙar muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce matattaran iblisai guda huɗu ne a cikin gida, kuma dole mu mu kiyaye wa'annan matattara guda huɗu. Matattara na farko shine wurin da kike saka haƙarƙarinki, ki saka haƙarƙarinki ki kwanta. Nawa nawa kika bari kan gadonki duk ƙasa? Duk da na san cewa iblisai, in ji Annabi, suna aikata irin wannan. Wani lokacin sai kin share gadonki kin kaɗe, na rantse da Allah, don neman magana, inda zai zo mijin ya sa haƙarƙarinsa zai kwanta, sai ya ji kamar ƙasa ƙasa na sukansa. Sai wai wance baki share gurin nan ba ne? Wani irin ba sha ba abu fa a kaɗa fa ka gani a meto. Shi kuma sai ya ce, eh, kin san na miki ƙarya, sana'a na ne ai. To ki zo ki taɓa ki ji. Da za ki kai hannunki gurin, wallahi sai ki ji ƙasa ƙasan ne da gaske. Saboda me? Saboda Iblis ba zai bari a zauna lafiya ba. To na ji, amma watan da gasken wallahi bata ma kaɗa gadon ba, sai ki ga jirwayen fitsari na yaro a nan, kaza a nan, duk jikin zanin gado ya yi maroɗo maroɗo. Ke ko kunya ba kya ji tsakani da Allah? Ko mijinki bai yi magana ba, ai dai abokan da kuke rayuwa da su da mu'amala da su, in har sun ganki, wallahi kina nuna adireshin kanki ne a wajensu, ƙazama suka ɗauke ki. Sai dai kuma dama an ce wai ƙwarya ta bi ƙwarya, hala taron ƙazamai aka haɗa. In duk wanda bai miki magana ba kuma ya yarda da abin da kike kai, to ai kin ga ya gwada dama da ke da ita duk san makal tilo, in ji Babarbare. Abu na biyu, wannan gurin sai bayan gida. Bayan gidan nan muna shi da shi a cikin ɗaki, ko da na farkon ma kaɗewan ma ba ma kaɗewa. Sau nawa kika taɓa kaɗa gadonki kika yi bismillah sau uku? Malamai suka ce in kina kwanciya da night gown ne ko sleeping dress, ki juya bayansa ki kaɗe da baibai ɗin, baibai ɗin ya riƙa shafan jikinki inda kika kaɗe bismillah sau uku. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Aka tambaye shi, ya Rasulallah, menene haka ɗin? Ya ce mu ɗin halittun biyu ne, akwai aljanu kuma akwai mutane. Aljani kuma ba da ido kake ganin sa ba, saboda haka domin neman kariya. Amma sau nawa muke birkiɗa 'ya'yanmu? Ke ma haka kike birkiɗe da kakan kwanciya a kan gadon, shi ma haka kike birkiɗa shi. In ba an samu wanda yake da yawa daga cikinmu, sai ka zo yin kwanciya, saboda Iblis ɗin yana maƙotaka da kai, wallahi sai ya hana ki ayatul kursiyun da zaki karanta, ba dai ki samu hirzi daga Allah a wannan daren. A'a, ya hana ki ki karanta amanar rasulun, kul huwa da falaki da nasin, duk ya hana ki, ballanta na aje Garaɓasan da Annabi ya ba wa Sayyidatuna Fatima, ya ce da ta nemi 'yar aiki, ya ce ba zan gaya miki abin da ya fi haka alkhairi ba? Subhanallahi 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Ba zai bari ba, sai ki ga baki yi wannan ba. To ko ba komi, kaɗa wannan gadon tare da sunan Allah ɗin. Abin da kika samu bacci ya rinjaye ki, ki roƙi Allah sauran. Amma inda dai so samu ne, ki zauna da ɗuwawunki, domin ba a kwance ake ba. Dama in kika kwanta kan ai wannan kan shikenan, kuma sai shiru malam ya ci shiruwa. Bayan gida matattara ne na iblisai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ba ma tukunna bayan gidan ba. Ki sani duk lokacin da kika shiga, za ki shiga bayan gida, baki ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is ba, sai ki ga iblisan da suke ciki. To dama in kin yi wannan addu'a ne sai su manna goshinsu a jikin garu, ba za su ga tsiraicinki ba. Amma idan baki ba, kin ga sun ƙare miki kallo. A nan ne ma zai ga ya ji a kaza, ya ji kaza, ya ji kaza, haka dai abubuwan da barkatai dai yanzu suke ta samun mu, ko cututtuka suka sa mana dai, ai dai duk dai haka ne. Sannan matsala na biyu, idan kuma ma har Allah ya taimake ki kika yi wannan addu'a, to fa dama bayan gidanki da shi da gantsa kuka ɗaya yake. Ba kya tsaftace bayan gida, musamman wayanda muka mai da bayan gida irin safe content a cikin ɗaki, baram ka shiga, dama wannan kan ba wani maganan addu'a. Wani lokacin ruwa ya kace to ruwa ne fa dan je ɗaukowa, amma dai matattaran iblisai ne, haka Annabi ya faɗa. To saboda haka ki shiga ki fita, ki sa yaranki ma su shiga su fita, su shiga su fita, ba tare kuma da wannan addu'a ba. In ba dan kariya irin na Allah Maɗaukakin Sarki ba, mu da duk mun zama wani abu na ana wasa da mu. Karewa ne kawai na Allah. Da haka to amma dai mu riƙa kiyayewa, mu riƙa ƙoƙarin kiyayewa. Sai wankewa. Wankewa, kin ga Musulunci ya ce dama tsafta cikon addini. Kuma malaman kiwon lafiya sun tabbatar da cewa musamman toilet infection ana samun sa ne a gurin da ƙazanta yayi yawa. Ƙazantan nan ba fa sayowa muke yi sai kina da haifo, sai kina da kaza, kina da kaza. Gishirin ma da da kike sawa, to yanzu gishirin ma ya kama uwar ɗaki. Amma kin ga duk yadda komai ya tsada, toka bai yi tsada ba. Tokan nan yana nan, kuma mu dama haka muka taso, iyayenmu sukan zuba shi a cikin sarga domin ya faɗar da masai, kuma ya kashe wari, ya kashe ƙwarin da suke ciki. Sannan kuma yana kashe cututtuka da suke samu, musamman 'ya'ya mata. To amma mu kuma a yanzu yadda ake yi shine sai ki ga mai ƙoƙarin sai ta ɗebi toka ta barbaɗa, ta sa omo ta wanke bayan gidanta. Wannan dai ba za ki ce ya kashe ƙwayoyin cuta ba, 'yar uwa. Ko dai ki jiƙa toka, ki jiƙa shi ya kai awannin da ake jiƙawa, ya danganta da quantity da kika yi amfani da shi da irin da kika sa. 'Yar uwa, ba haka kawai ne ake wanke, ake zuba toka a wanke bayan gida sai ya zama kuma ya kashe ƙwayan cuta ba. Ba kowanne ba ne zai dai wanke miki bayan gida ya haske, amma na dai ƙwayan cuta kan kar ki zo ki ce ni kullum wallahi wanke bayan gidana nake, in sa masa kaza, in sa masa kaza, amma ina mamakin yadda za a ce wai kuma ina da wannan ciwon. To me ya abin mamakin a jiki idan dama baki san yadda ai cewa aka ce in baki sani ba, fasalu ahla zikiri, ki tambayi wayanda suke da ilimin abin.